Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta nan ba ta ƙare ba.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In aka diba kamar cikin tsarin mulki, wato cikin babban kundin tsarin mulki, an sa wannan ƙudurin na wanda ake ce ma déclaration de biens. Kenan shi wannan déclaration de biens ɗin, kamar yadda Alhaji Idi ya ce, bisa honneur ne ake yin shi. Kamar kai mutum ne mai kima, mai mutunci, wanda Allah ya ɗaukaka cikin mutane. Kenan ya kamata game da wannan kimar da mutuncin da Allah ya baka, ka yi aiki bisa kan gaskiya da adalci, kamar yadda ake cewa al'adul asasul mulk ko. Kenan cikin wannan mulkin da ya kamata ka yi, babu cin hanci, babu rashawa, babu son rai. To abin da yasa ake wannan déclaration ɗin, don saboda a tabbatar da duk cikin aikin da kake yi kana yin shi cikin adalci, kuma kai ba azzalumi ba ne, kuma kai ba ka cin rashawa, ba ka cin cin hanci. Saboda rashawa da cin hanci laihi ne ga doka, kuma kamar zub da mutunci ne, kamar ka sai da kimar da Allah ya baka, ka sai da mutuncin da Allah ya baka, ka amshi rashawa bisa kan wannan. Yanzu nan ina sauraron Alhaji da shi da Nasiru, Alhaji Nasiru shi ma, saboda ya yi haji so da yawa ma, suna cewa a yo me amfanin shi? A amfanin shi dan a hana wannan cin hancin da rashawa ne. Saboda duk wanda gwamnati ya ba aiki, ya ba shi kuma abin da ya kamata ya rayu da shi ba tare da ya taɓa dukiyar jama'a ba. Saboda duk in ka ji an yi décret, an ce akwai avantage, akwai abin nan. Kenan an baka albashinka, an biya maka wuta, an biya maka ruwa, an baka wurin kwana, an baka mota, an baka kima. Kai laihi ma in ma kama wani, gwamnati ya ce shi ke ɗauka bisa kan shi. Kamar yanzu in minista ya yi signer doka ko ƙudiri wanda ya shahe ka, in ka yi hushi ka ƙi yarda saboda ya taka doka, in za ka kai ƙara, gwamnatin gaba ɗaya kake kai ƙara shi. Kenan État du Niger kake attaquer. Shi wannan wanda ya ɗauki wannan hukuncin, abin bai shahe shi ba, saboda ya ɗauke shi ne da sunan gwamnati.
Kana magana irin su Africard kenan?
To kenan kamar ya, to ta ya za a yi kai da Allah ya ma wannan matsayin, ka ce sai ka mai da matsayin naka kamar kasuwanci? Duk wanda za a yi ganin ka ko wanda zai ke buƙatar wani abu sai ya baka wani abu. Shi yasa ake sa wannan déclaration de biens ɗin. Ai ka gani kwanakin baya mataimakiyar shugaban majalisa Euro gaba ɗaya, Europe gaba ɗaya, aka kama ta da wannan zaluncin na amsar rashawa da cin hanci. Tana cikin otal ɗinta, enquêteurs suka tarda ta, aka buɗe ɗakin kuma aka tarda ta dumu-dumu ta amsu wannan rashawai. Saboda can da yake déclaration ake yi, ba ka da izinin ka ɗauki irin wannan haramtaccen kuɗin ka sa cikin compte ɗinka, tunda da ka ɗauka, tout de suite ana gani, trace ake gani. Kuma ba ka iya zuwa kai wasu sayayya na bazata ka je ka ɓoye dukiya. An sani saboda kana déclaration de biens, akwai ma'aikatun haraji, impôt, za su dubawa su gani wane irin dukiya ce ya kamata ka biya haraji bisa kanta.
Wato dai
In kuma kasuwanci kake, akwai enregistrement. Shi Alhaji Usman ba ya sani ba. In ka samu haja, akwai enregistrement da kake yi wanda zai gwada wacce kasuwa ce aka baka, menene ta kumsa, kuma ciki akwai 2% wanda kake biya. Kenan in ka tahiyar da wannan kasuwancin, ana iya a sani a hankalce irin wace irin riba kake iya samu. Kenan dukiya kowa ana iya sanin ta, sai dai in an kiya. Amma son zuciya ya mamu yawa, saboda ikon ma neman shi ake dan a yi kuɗi. To kaga kau kenan an saki hanya. In kana tuni, Alliot-Marie tana ministan tsaron ƙasa, défense kenan, can abu na a Faransa. Vacances ne fa, famille ɗin Zine El Abidine ya biya mata, aka je aka ba ta jirgi ta je ta ɗan walala. Kawai paparazzi suka biyo ta suka ce a an tsinkaye ta a Egypt cikin jirgin famille ɗin abin nan Zine El Abidine. Menene alaƙarta da su in ba dan tana minista ta abin nan ba? Kenan cin hanci ne aka bata. Kan ta je ƙasa a Faransa ɗin ta tura marabus ɗinta, saboda su akwai aƙida.
Akwai honneur.
Akwai honneur ɗin.
In kana tuni nan cikin Afirka, ba a jima ba, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya je ya ɗauki kuɗin ƙasa, ya je ɗan yi kwaskwarima ga gidan shi. Aka je aka yi enquête, aka lura da kuɗin trésor ne ya je ya amfani da su ya gyara rayuwar shi.
Jacob Zuma.
Jacob Zuma. Wannan abin ya ja mashi ɓadda abin nan kujerar shi. Kenan aƙida ce wadda ya kamata ya kasance mun yi ƙoƙari mun yi ta, saboda ƙasa ce wadda cikin wajen kashi 63 na mutane ba su da jika 75 a shekara. Kai ka zo Allah ya ɗora ka matsayin da za ka samu fiye da miliyan 1, 2, 3 a wata don ka ma ƙasa aiki. Me sai ka ga wannan duk ba su isa ba. Sai ka yi maja-maja, ka ɗan juya nan, ka abin nan, ka yi ridab ciki nan wurin, ka ɗan jawo nan, ka ɗan jawo nan, kai ka zama mai hali. Da iko da kuɗi ba game ba suke. A kowane lokaci kana gani har da wannan demokrasiya ta jari hujja ta kawo mu cewa shi wanda yake so ya siyasa sai ya nemi kuɗi don saboda neman ƙuri'a. A can ƙasashen duk ba a yarda da haka nan ba. Har da jari hujja ne, masu kuɗi daban, masu iko daban. Wanda ya zaɓi ya yi kasuwanci, to ya yi kasuwanci. Wanda ya zaɓi iko, ya yi ikon shi, saboda iko saddakar da rai ne ka biya ma jama'a buƙata, ba dan ka zo ka yi amfani da iko ba, kai ka nemi dukiyarka ta kanka.
Yawa.
To yanzu in ina so in kare, ka gane?
Muna da abubuwa da yawa.
Za ni karewa, saboda ka gane, cikin, ko da yake ba zan dawo ba bisa kan abubuwan da doka ta ce. Kaga déjà, kan cewa ba ka gayi abin da ka mallaka laihi ne, saboda akwai procédure. Ita Cour des comptes ba contrôle kaɗai ba take, ba investigation ba take, elle-même elle est une institution judiciaire. Kenan ita ma kankanta tana iya gabatar da shari'a. Saboda ai ka gani duk yawanci maire wannan wanda kake ji an ce an yi révoqué, bisa kan abin da ta gano ne ta kirawo maire ya ba da bayani, aka ga abin da yi bai yi daidai da doka ba ne ake hitar da shi. Pourtant zaɓaɓɓe ne ko? To dan mi su wa'ancan sauran abun haka nan bai samun su? To shine nike ganin ya kamata a diba a gani yadda za a kimanta ita wannan Cour ɗin ta samu ta yi aiki, saboda tana ladabtar da siyasa kuma tana sa 'yan siyasa su tsaya su yi siyasa tsakani da Allah.
Na'am. Alhaji, bari mu je da maudu'i na biyu kan magana nan ta Uranium Gate, wanda ake ganin kamar ta sake farfadowa a wani lokacin da tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya karɓi lambar yabo ta Mo Ibrahim saboda ci gaban demokradiyya ko kuma gudunmuwar da aka ce ya bayar wajen ci gaban demokradiyya. Ana zargin sa ne ɗaya ɓangare da karɓar wani abu ko kuma taka rawa sosai a wannan badakala ta Uranium Gate, inda aka ce har da ma wani suna ɓoyayye Tetuwa, wanda sunansa ne ake zargin an ɓoye wajen ya karɓi miliyan 2.6 na dalar Amurka.
To, madalla. To, ban sani ba wannan suna ɓoyayye Issoufou Mahamadou ya yi sai ya jike shi Madawa. Yalla abokan hulɗar shi da suka karatu tare da shi sun san shi da wannan suna. Amma mu a jam'iyya ta ni na san Issoufou Mahamadou yau shekara 32. Kuma jikin shi nake, na zauna shugaban matasa, secrétaire à la jeunesse du bureau politique du PNDS Tarayya. Ban ji ba wani mutum daga cikin abokan shi ko wanda suka san shi sun sake mai suna ko suna kiran shi da wannan sunan. Sannan Issoufou Mahamadou ba ɗan damfara ba ne. Abinda duk 'yan Nijar suka ittafaki, ya zamna tare da abokan shi na lakol, ya zauna tare da abokan shi na siyasa wanda suka siyasa har suke tare har yau, kuma suna zaman girma da arziki. Ba su taɓa zargin shi ba da irin mugun hali. Amma ba abin da zai ba mu mamaki idan yau akwai mahassada ga Issoufou Mahamadou, tunda mun san su jiya.
Kana ganin kamar hasada ce ta sa?
Wannan babu shakka ba, ina ganin haka nan ne ma.
Amma
ai ita hasada wannan, ai mu a wajenmu taki ce. Parce que Ni abin da muka tabbatar da cewa hasada an yi ma hiyayyen halitta ita kuma a cikin gidansu.
Alhaji, wannan bincike ne na Amurkawa da Faransa wanda kuma ba wai sunansa kawai ba wai.
Wace Amurka? Ina zuwa ba kakin kai min tambaya.
Ban san ko ka karanta labarin
ba. Wace Amurka? Ba ni buƙatar karanta labari, na saurare ka a cikin wannan Revue de Presse da ke na Hausa a Voix d'Amérique. Akwai wanda wannan duk duniya ka sauran ka. Ba kamar nan ba ne bisa waga plateau. Duk duniya ne kuma da harshen Hausa na kai, na saurare ka zalla. Amma bai ba mamaki, na gaya maka. Kai ma ka ce ga yadda aka ce. To, wani shugaban kotun Amerika yana yi bincike ya gano wannan zance, koko shugaban kotun Turai na ya yi bincike ya gano sunan Issoufou Mahamadou ne? Mutane ne ire-irenka, ka lura, wa'anda ke neman su ɓata ma Issoufou Mahamadou suna.
Kana ganin kamar binciken yana da rauni?
Samu bincike yana da dauɗa sosai, dunci da na ƙarya.
kana ganin
Issoufou Mahamadou an ce mashi wannan ƙungiya ta Mo Ibrahim, duk Afirka ta Yamma gaba ɗai babu shugaban ƙasar da same ta. Babu. Kai francophone ma, masu halshe magana da harshen Turanci, babu wani samu wannan kyauta, babu wani samu wannan daraja. Allah ya kama Issoufou Mahamadou ita wani lokacin da aka bashi ce aka ai ya sai suna ma. Ina jin yalla abokan su Alhaji Idi na wani lokaci ka waɗannan wani cikin bisa abin nan. An saye suna. Kana ta ce ba gaskiya ba ne, kamar da marigayi Sanusi ya ce, Issoufou Mahamadou dai, Issoufou Mahamadou dai, mun sani ba sabo na ba. Issoufou Mahamadou, Allah na yi shi haka nan. Duk lokacin da aka yi bugare shi, sannan haɓaka ke tasowa. Da Hausa ake cewa kaba ana kashi tana tahowa. To Issoufou Mahamadou haka nan. Saboda haka abin da ka tabbatar maka, na ka tabbatar da ma al'umma na ƙasar Nijar sun san wane ne Issoufou Mahamadou fiye da duk wani mahaluki a cikin wannan shekara guda 10 dai ƙasar Nijar. Sun gani, kuma su suka yi ta suka ce sun gode. Sannan yau mutane son sun kai Issoufou Mahamadou an kire shi ya tafi Kenya wajen a miƙa mai wannan. A'a, akwai hasada cikin gida da suka hiddo wannan takarda. A'a, ka a yadda a bashi, ai ga abin da ya yi.
Katari ne aka yi koko kawai da gangan ne aka hudo wancan labari?
da Gangan ne aka shibka abun. Ya Issoufou Mahamadou shugaban kamfanin uranium kenan ya zauna shekara nawa? In yana yin maƙarƙashiya ko yana son dillanci ya samu miliyan 2000. Duka, duka, duka. Miliyan 2000 kace na dola.
Miliyan 2 da
Miliyan 2 ma, excuse me. To miliyan 2 duka, duka ba su kai daraja abin da an ka bashi wajen harka Mo Ibrahim kenan ba. Sannan Issoufou Mahamadou lokacin tsohon shugaban ƙasa Tandja ba shi MNSD, ba shi cikin gwamnati. Tandja ya kire shi don ya zo ya kama mashi da shi da su su zamna tare da nasarun nan, don saboda a hiddo daraja wannan ƙarhe na uranium namu ya ci gaba. Har aka yi ta cece kuce, ai gashi Isu ya zan sayan Tandja, ya yi fari, ya yi baki.
Ku ne ai, ku ne ai, Alhaji.
Misali ne ka ba, ai ina zancen Nijar na nake.
Ku ne yan parti ai.
Ka lura?
Kuke zargi.
Zancen Nijar na muka yi. Don mutane su sani, wannan abun ba bako ba ne ga Isu, ba bako ba ne ga jam'iyyar PNDS Tarayya, ba bako ba ne gare ni ni in an ce ma Issoufou Mahamadou ga abin da ya yi, ko ga abin da shi kenan yana yi, wani uranium gate, wani uranium. To in sun ka zo mulki, ba uranium gate ba su kai uranium hiri. Ka gane ko?
Yawa, Alhaji Nasiru, Alhaji Nasiru, me zaka ce dangane da waɗannan batutuwa biyu na badakalar nan ta uranium gate da ke daidai da lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa ya amshi lambar yabo ta Mo Ibrahim?
To, kamin in ambata wannan, ina son in tambayi misali me ake cewa dangance da bayani wanda Alhaji Idi da Bashar.
Kar mu ɓata lokaci.
Ina zuwa. Na cewa Cour des comptes doka ta ba ta dama na ta yi poursuivre ɗin mutane ko ta tuhumi wanda bai yi déclaration de biens ba. Ni nawa ra'ayi ina buƙatar mu gane me yasa ita Cour des comptes ba ta taɓa shi ƙasar gaba.
Voilà. Ça, c'est une question.
Kaman ba ta da hukuncin yin shi na kamar yadda su sun ce tana da hukuncin yi, ko kuma son rai na na mutane Ya kawo ta ita makin ta gaza yin abin da ya kamata ya. Tunda in ta hito ta ce mana Asumana ya ƙi bada, kuma doka ta ce muna tana da hurucin ta tuhumi Asumana, to me yasa har yau? Tunda ni yau na ni ji shi, kuma 'yan ƙasa da yawa yau na za su jin labarin ita Cour des comptes kenan, Professeur Nare suna da 'yancin su yi poursuivre da mutane. To saboda Allah, saboda mi ba su taɓa gwada poursuivre ma, balle 'yan ƙasa su san suna nan suna exercer wata prérogative ta su kuwa? Wannan abin da ya kamata a ce in sun samu dama na su bayyana ma 'yan ƙasa me yasa.
Gaskiya, ƙwarai, okay.
Zance na me aka ce rahoto wannan wanda an ka bayyana. Ka zancen kai ma da Asumana ce, zancen kai zancen Faranshi da Amurka. Kai mamaki kamar kenan a ce Faranshi da Amurka suna ƙarya, suna su yi ƙarya mu.
Ai ban ce.
'Yan jarida nawa na Nijar za su do abu a ce ba gaskiya ne ba? Hukumomi na bincike, ba hukumomi, kai har na gwamnati, so nawa sun ka hiddo abu an ka ce ba gaskiya ne ba? Kenan shi bincike in an ka yi shi ko kuma wani labari in ya zo a cikin ƙasa, mutane na karɓar shi na da kunya biyu. Wasu su karɓe shi dangance da haka suka son abin shi zo, sai su ja ta cikin wannan haka yadda ta zaka ɗin. Wasu su karɓe ta da cikin ba haka suka son abin shi zo ba, kuma babu hujjoji ingantacci waɗanda ka sa su yarda da wannan abu, sai su ja ta bisa ga ba haka nan ne ba, ba gaskiya ne ba. Ni a gani na, Barma, tsakani da Allah, yau duka 'yan Nijar muke, mun ganin yanda yanayin Nijar shiga tahiya, yanda shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya ba da kamar dama wanda ya tsara zaɓe ya sabka da bisa mulki, ya tsara zaɓe wani ya ci mulki ko da ɗan partin su guda ne. Wannan abun a idon duniya da a idon duk mutum ko na cikin gida mai yarda da demokradiyya, abu ne wanda ka iya kawo mai yabo, abu ne wanda ka iya kawo mai kuma hamayya daga ɓangare cikin gida da waje. Yau wanga Uranium Gate, ai da farin da cikin gida an ka fara shi. Jaridodin cikin gida na kawai sun kai ta yi ne, bon, c'est vrai, wata jarida ta Faransa ta fara waɗi ne, mais cikin gida an kai ta yaɗa shi, har tsohon directeur de cabinet nashi ya point de presse ya yi bayani wannan abu. To yau ayar tambaya ta mutane, menene yasa abun za a hiddo shi kamar yadda ka gai kai ma daidai lokacin da zai karɓo wani yabon girma a waje? Saboda mi yanzu wata mahauka ko wasu masu bincike na Turawa su kuma su hiddo wanga abu. Kenan yana iya ya ɗauki launin abin da Asumana ce ma ɗin na abu hamayya yanzu ƙila ta waje ga matsayin da ya kai yau. Yana iya samu mutane waɗanda ka hamayya da shi a waje, ba a cikin Nijar kaɗai ba.
Saɓani yadda Asumana ke tunanin daga nan gida ne wasu.
Shi na ce, ai na gaya maka, yana iya samu hamayya a cikin gida, yana iya samu hamayya ta waje. Amma ni yanzu nawa hankali, abin da ni nawa hankali ba da saɓani nashi peut-être, ni ga gani na mutane ne waɗanda suka ganin irin haɓaka wadda shi kai a waje, tunda kowa ya san ga tahiyar da duniya taka tahiya, ga irin kima da gare shi idon duniya yau. Akwai wasu abubuwa ƙila waɗanda shi shika hari dangance da matsayi wanda ƙila wani ɗan Nijar bai taɓa riƙe ba duniya. To, idan mutane sun ka fahimci wannan abu, da yawa suna iya su samu wannan guri a can waje su ma, nasarun ko baƙa fata na Afirka ko wani abubuwa. Kuma an san yadda jaridodi da bincike ka tahiya duniya. Barma, yanda ka gana ana zargin ana iya a sai ɗan jarida ko a sai kaho bincike, haka aka sayan ɗan jarida ko a sai kaho binciken.
Haka ake zargin.
'Yan farar hula ko?
A'a, wai dan ka
Haka aka, shi na nace, yanda aka zargin. Ka san ai so da in ɗan jarida buga jarida sai a ce kai wanga da an diba, est-ce que ba wani na ma ba shi kuɗi ba? Ai mutane suna da hankalin su.
Shi ne ce haka ake zargi a waje.
To ba namu ne ɗai na cikin gida ba aka yi ma irin wannan zargi, ko kuma abin shi ka iya tabbata gaskiya. Ko na wajen nan da ka gani na nasarun, akwai waɗanda ka fonctionner haka. Ana so a ɓata ma Isu suna. Ana iya a ce an yi bincike ko a yi dubara da wata kamfani na bincike, wani bi wanda aka sama shi na daraja a cikin ƙasa. Shi yarda, shi binciken shi wallafa da wata manufa, tunda an san shi in ya gayi kamar mutane yarda za su. Don haka ka ga wannan abun mutane da yawa cikin ƙasa sun ɗauke shi kamar da réserve, kuma mutane suna tunanin cewa to yanayi ne wanda ya ɗauko asali Ga irin ni nawa ra'ayi ne wannan irin hawa wanda shi yanzu ya wuce kama harkar Nijar ko. Yanzu an ka diba harkoki na cikin duniya na cikin su, yanda irin wanga prix da Asumana ya ce, ai babu wanda ya taɓa ci ne Afirka. To, kenan cikin Afirka ma ana iya a samu mutane waɗanda ka iya hamayya da irin abu ko su kyashi. Suna iya su hiddo irin abubuwa. A Turai ɗin ma, kamar yadda ce maka, inda mutane, kan mutane su ga akwai journaux da yawa da abu bincike na France da na Amurka da ka ƙarya, kamar yanda ko ina aka yi. Akwai wanda aka sayi kamar wanda aka sayi na Afirka. Don ba wani abu ne ba wanda mutane za su ɗauka su da sun hiddo abu kamar yankan yuka ne ko kuma rubutu ne wanda bai tashi a ba, gaskiya ne ba. Ana ai manipulant su, su ba da ra'ayi irin wanda aka so, kuma a biya musu bukatocin su kamar yadda ake so.
Alhaji, akwai wata alaƙa tsakanin waɗannan batutuwa biyu, Uranium Gate nan da ake zargin tsohon shugaban ƙasa da hannu ciki da kuma lambar yabo da aka bashi ta Mo Ibrahim?
Malam Sule, a Turanci ake cewa l'âne ne peut pas se prévaloir de ses propres turpitudes.
Me kake nufi kenan?
Ita wanga zancen na
Ka saurara ka ji da kyau.
Wanga zancen.
Hausa ni ce, tunda ba Faransanci mun ka so ba.
Gashi zai fassara ma, zai fassara ma.
Wanga zancen na Uranium Gate gaskiya ne. Tunda dan gaskiya ne, wanda yake directeur de cabinet na shugaba Issoufou a lokacin da aka yi abin ya huto ya ce sun samu kuɗi banza, sun samu 800 000 dollars américains. Kenan abin an yi shi, ko? Kuma porte-parole ɗin Areva ya huto ya ce Areva ta yi asarar 18 millions de dollars. Don saboda wannan shari'a Faranshi ta yi poursuivre ɗinsu.
Anne-Marie Lauvergeon tana kaso.
Da ta yi poursuivre ɗinsu, kuna tuna aka ta aka yi perquisition a siège ɗin na Areva bisa wagga affaire
ta Uranium Gate.
Abin da nake so mutane su sani, ai babu mamaki a nan. Faranshi da ka gani, shugabanninsu suke poursuivre. In kana iko ba sa poursuivre ɗinka. Mai suna ajiyewa, suna ajiyewa da ka bari yi ake. Kuma wanga abin da ka gani ba irin nan ƙasarmu ba ne da ba a ɗauki ba kuɗin jama'a a wani abu. Kuɗin ƙasa ba kuɗin kowa ba ne. Areva ɗin kamfanin gwamnatin Faranshi ne, kuɗin 'yan ƙasar Faranshi ne. Bai yiwuwa a ɓadda miliyon 22 na dola kuma shari'a Faranshi ta tsaya ba ta yi ba. Tun 2015 aka ce le parquet financier national s'est saisi de la question. Kenan suna bincike. In ka dibi tsarin yadda yake, sarƙaƙi ke da kwai. Akwai wasu société ma wanda ake cewa na trading ɗin ne, en fait an yi créer su don wannan abin ne.
Takanas?
Eh. Kuma Amurka, me ka Amurka? Amurka akwai société da suke da intérêt a cikin wannan abu. Dukansu in ka ga sun shiga sun yi binciken, akwai intérêt su ne. Kuma intérêt su ne suka yi wannan, a yi sama a yi ƙasa. Gaskiya sai ta huto, ba zancen Nijar ba ne. Ai lokacin da zancen ya huto nan, aka ta yi aka yi burin kujiya a majalisa. Kowa gani yadda aka yi burin kujiya a majalisa. 'Yan farar hula suka kai, aka ce sai kun kawo miliyan 20, an san ba su da shi. Muka ce musu kar ku damu.
Za ku biya.
Kada ku damu, ko hurar da za ta zube ba ta jiran gurbi.
Kai. Ikon Allah.
Ba ta jiran gurbi. Wanga abin ya huta daga Nijar ya shiga ƙasashe, Liban, Amurka, Horanshi, sai an yi haske bisa abin ko yau ko gobe. Kada mutane su yi mamaki. Hasken sai an yi shi. Ba mai hana a yi haske tunda an taɓa intérêt ƙasar Faranshi, an taɓa intérêt Amurka. Kuma bincike ne, suna cikin bincike. Wanga ba bincike ba ne wanda ake binciken kuɗi ne. Kuɗi ne, an shiga nan, an huta nan, société fictive, an buga, an shiga Liban, an huto, an tai Amurka, an koma wani paradis fiscal, an komo Faranshi, an komo Niger. Hasken dole ne sai an yi. Kuma wanga abun baya da alaƙa.
Ba ƙawar angulu ake wa tsohon shugaban ƙasa ba, Kana ji abin da Asumani
wata irin ƙawar angulu? Ƙawar angulun mi za a mishi? Shine président ɗin wani panel ma na Majalisar Ɗinkin Duniya, ba wanga ɗan primo ɗin ba.
Shi ne président ɗin wani panel na sécurité au Sahel kaf, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bashi. Mene ne nan? Mutane suna marga-marga ne daban don a yi wasa da hankalin mutane. Hakika bincike sai an yi shi fa, kuma gaskiya sai an santa. Ai prix abin da ba su faɗi ba mutane, ba a Nairobi ba aka ba shi prix ai. Prix a 2021 aka ba da shi. A can ɗin zuwa ne amsar tukuici.
Biki ne aka yi kawai.
Amsar shi ne prix inda ana yin ƙafa angulu, kafin a bashi ne a 2021 sai a yi ƙafa angulu a hana mishi. Wanga kawai an ƙare shi ne, kamar yanzu kai ka tafi ne an baka diplôme ɗinka. An baka diplôme. Wani yana iya hana maka diplôme. Ranar zuwa amsar shi mene ne? Ba ta da wata alaƙa. Ba ta da wata alaƙa.
Yauwa Bashar, mene ne ra'ayinka dangane da waɗannan batutuwa biyu da kusan ake ganin kamar abubuwa ne da suka bayyana a lokaci guda?
Bon, wannan ni ina zaton tana yiwuwa a yi wannan tunanin a ce, to tana yiwuwa ko lokacin da ake ganin sunan nashi yana haɓaka cikin duniya a mashi zagon ƙasa don a rage mashi daraja. Amma abin da na sani, yawanci irin wannan abubuwan kan su hito ba ƙaramin bincike ba ne ake. Bincike ne na tsawon lokaci sosai, kuma wanda suke hiddo binciken sun san in sun hiddo ƙarya, shari'a za ta tunguma su, saboda su can ba a wasa da shari'a. Saboda ai ka gani abin nan, wancan shugaban ƙasar Faranshi wanda Allah ya ma cika, wanda ake ce ma wannan dogon nan, menene sunan shi? Chirac. Chirac, saboda abin nan matsayi da ya ba 'yan abokan ƙawancin siyasar shi, shekaru 10 aka yi ana tunguma shi saboda wannan laihin wanda ake ce ma emploi fictif. Mairie de Paris fa, shi ya mance ma da ya yi Mairie de Paris yana shugaban ƙasa, bayan ya ƙare shugaban ƙasa aka rinka tunguma shi da wannan. Sarkozy, bayan ya ƙare shugaban ƙasa ake tunguma shi da kuɗin da ya amso Libye ya yi campagne ne shi. Ita kan kanta Anne-Marie Lauvergeon ɗin da ta zo nan wurin, da bincike ya kai bincike, gaba ɗaya duka ɗin ta gaba ɗaya aka watsar da su, duka yawancinsu aka kama su. Don mu, saboda Allah, akwai matsala wajenmu. Abu da ya faru sai a ba shi alaƙa da siyasa, a ce a hamayya ce, ba a san mutum, ba a ƙamna shi. To kai yanzu an taɓa zuwa Malam Barma a zo a ce ka amshi rashawa kan ba a baka ita ba? In an ce an baka kuma kai ka san ba a baka ba, to ka kai abin gaban shari'a.
Ka kai ƙara.
Shikenan, ka kai ƙara. Wanda ya zarge ka da haka nan sai ya gayi ga jikin shi, saboda ba ya yiwuwa ka zo ka ɓata ma mutum daraja da gangan bisa kan ƙarya. Saboda in aka ce enquête internationale ba abun wasa ba ne fa. An sani kamar yadda Alhaji Nasiru ya ce, wai su ana sayan su su tallata mutum wani wane ne, su kan kansu su masu mulkin. Duk in suka tashi propagande ɗinsu ba Jeune Afrique suke kira ba, ba wani Mediapart suke kira ba, ba wani abin nan. Kai ka taɓa gani nan an kimanta ɗan jarida na nan an kirawo shi saboda ana sa a talla wata siyasa? To saboda menene in aka hiddo abin da bai gyara su sai su ce abin nan hamayya ce ake da su? Ya kamata mu darajta juna. Kuma ku 'yan jarida na wannan ƙasa a ba ku girman ku, a darajta ku, saboda aiki ne kuke yi tare da jama'a, kuma ku kuka san ciwon jama'a. Amma sai ka ga an je an ɗauko Jeune Afrique an ba ta miliyon 500 Cikin kuɗin ƙasa, saboda wai su suka iya tallata Niger, su gaya abin da Niger take.
cikin kuɗin ƙasa.
Haba, saboda Allah da Annabi. To wanga enquête ɗin, kamar yadda Alhaji Idi ya ce, da daɗewa aka yi shi. Amma mu nan wurin da yake ba mu da ƙarfi, mu talakawa ne, sai aka ce ƙarya kuke, munahuci ne kuke, azzalumci, wane ne, aka ce duka ba gaskiya ba ne. Kuma shi kan kanshi ministan lokacin da ya ba da bayani, cewa za su ganyen 400 miliyon ba su yi komi ba. Ta yaya za a yi ka ce a samu miliyon 400 ba a yi komi ba?
Kyauta.
Kyauta. Saboda kawai kun sa kuɗi nan wurin, kun hiddo su nan wurin. Gwamnati ba kasuwanci ba yake. Gwamnati tsare dukiyar jama'a yake. Alhaji Idi in ya samu albashi saboda ya je ya koya karatu ne. Kenan komi naka c'est tracé kuma signé kake yi in za ka ɗauka. Saboda kuɗin jama'a ne aka tattara aka baka saboda ka yi aiki. To wannan kuɗin, wannan na rashawa da na dillanci, su ne yanzu suka zama abin nan, abin da me ake cewa, ƙadangaren bakin tulu. Har su can Turawan Saboda Turawa sai su yi yadda suke so su samu cin hanci, mais ba ta yiwa. Sai a rasa ina Îles Caïmans za a kai kuɗin, ina za a yi a biyo da sunan wurin, a hito da sunan wurin don su kai ma shi ɗan siyasa wanda yake zaton ya yi maja-maja ciki. Amma in aka je aka yi enquête ɗin, sai ka gani abun ya hito bulus. Kenan ina son a gane da wannan. Yanzu in dai su wa'anda aka gai sunan nasu, ko shi T3 ɗin, ko wa'ancan sauran maƙarraban, in mutum ya ga abin da aka gai bai yi daidai da abin da ake cewa ya yi ba, to ƙazahi ne kenan, to ya kai abin gaban kotu a san gaskiya inda take. Saboda ka san su can wurin wajen su, in daga sunan ka ya hito cikin jarida, in bisa mukami kake, marabus kake, sai ka ce to za ni kai abin gaban shari'a, sai an ba da haske bisa kan shi, sai sannan in dawo. Saboda ba ni yarda a zo ana tallata ni, ana ɓata mana suna.
To, za mu je maudu'i na ƙarshe, kuma gaskiya babu lokaci isasshe, minti guda guda za a yi, Alhaji. Ana zargin ku.
Wannan zance sai na ba da amsa bisa shi, zance ne irin na
Ba da mu to, ba da mu.
Ba da to.
To Alhaji Idi, cewa suka yi sun kai ƙara ma assemblée. To abin da ba da ku ba kuna kan ƙara assemblée. An ce ku kawo miliyan 20. Yana a saurare ku.
Kotu ce ta ce.
Abinda ba naka ba, in ba karambani ba, me ya kai ka biɗar shi? Shi yana zancen nasaru ba su yarda, babu inda aka corruption duniya kamar Turai. Babu inda aka corruption duniya kamar America.
Ba wanda ya ce Ba wanda ya ce ba haka ba.
ana nan ana ta yi. Abin nake son ku sani, wannan zance mun san waɗanda ka yin shi kuma suna nan a cikin gida, kuma akwai su waje.
Wai Alhaji, me yasa ba za ku kai gaban nan a zancen nan kotu?
Su ke kan ƙara, su ke kan ƙara. Mu abin da an namu ba, abin da an namu. Wanga zance na da aka kawo shi cikin kafofin watsa labarun ku da sauransu. Ka gane ko? Muka yi magana. In ba shi ba.
Ka yi magana ai ba sau ɗaya ba sau biyu kan wannan.
Yo saboda su ne ai.
Ka mai da martani ga waɗanda kake cewa su ne ke
Yawwa. Zargin ku ko? Ƙwarai kau. To daga ciki akwai ire-iren har yanzu wanda ka ce 'yan baƙar hula da farar hula ba su gajiya. Ka gane? Amma mun tabbatar da kokowa, insha Allahu, ba ta kaye Ba ta kaye ba, ba a kama ba.
ba ta kare ba.
Ba a kama.
Ok, to yanzu ana zargin ku da yi wa masu hamayya da gwamnatin ku bita da ƙullin siyasa bayan kama waɗannan da Kadaure da wancan
Kadaure shi ke ko
shugaban parti
Amadu Bello Maiga na ƙungiyar
Kuma bambancin kabila.
Ya yi takarar
Yau muke amfanin da mutumin da zai takarar shugaban ƙasa ya ikon al'umma, kuma ka zo kana raba al'umma. Su wani mutane na mutanen nomad yanzu suka fara samun mulki. Sanda aka ba mutane 'yan uwan shi waɗannan mukammai, ai bai magana ba. Alhaji Idi, ku ji tsoron Allah. Kai ya kamata a ce ka zan kana faɗin abin da an na gaskiya.
Ya kamata ya declaration kenan.
Ta gaskiya bisa abubuwan da abu kai. Yaushe wanda ya komo ya ce shi au nom de Tillabéri jiha ta yi. Ƙarya, ka ƙirƙiro ƙarya, kai ba shugaban ƙasa ba, kai ba prime minister ba, kai ba ministan kin tsaro ba, kai ba ministan kin intérieur ba, kai ba gouverneur ba, kai ba préfet ba, kai ba maire ba. Ka ce ka ga kun ga wai sojoji na ƙasar Chad da ƙasar Faranshi suna son su kai ma Burkina da Mali hari. Kai wace ƙasa ta muke cikin wannan? Wani irin mutane na muke cikin wace ƙasa? Ƙasar nan wai yanzu aka fara ikon ta. Yanzu aka fara ikon. Akwai lokacin da su Alhaji Idi ko ƙasar ga billahi allazi la ilaha illa suna kwana cikin suluru. Ka san da suluru?
Ni kake tambaya?
To a in ba dan ka wani tunda ka sani, ka sani ko?
kenan dai ba Hausa Kake kenan.
To saboda haka mutane kar su rena mutane. Doka ta yi aikinta.
Ba bita da ƙulli ba ne ba, saboda ba kwa son mutane su faɗi ra'ayinsu akan abubuwan da ke wakana a ƙasa.
Me aggare su aka musu bita ƙulli?
Ana kwatanta kamar so
ne mi suke a Nijar, waɗanga mutane da ni zana a mi suke Nijar? Tun tarihin Nijar mi sun ka gyara?
Ba 'yan ƙasa ba ne.
Ɗan ƙasar mi, dan kana ɗan ƙasa sai ka ƙona ƙasarka? Ba daidai ba ne. Kai kuma yanzu mene ne matsala? Shugaban ƙasa shi doka ta ba dama. In Alhaji Idi na da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya sun cancanta. Wanga minister kin finance, wanga minister na plan sai shi ba su.